Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullah. A yau muna Litinin 20 ga watan Janairun shekarar 2025. Za ku kalli labarai daga nan DTV Hausa tare da ni Aisha Ahmad Iguda. Gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ce gwamnatinsa za ta ci gaba da buɗe titunan kilomita 5-5 a duk ƙaramar hukumar da aka kammala, bayan da ya bayar da umarnin a ci gaba da yin aikin. Gwamnan ya bayyana hakan ne a daren jiya Lahadi lokacin da yake buɗe titin kilomita 5 da aka kammala a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu a jihar Kano. Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ƙara da cewa kammala ayyukan titin na cikin alƙawuran da ya ɗauka a lokacin da yake yaƙin neman zaɓe. Wasu daga cikin mazauna ƙaramar hukumar ta Dawakin Kudu sun bayyana farin cikinsu sakamakon kammala aikin titin. A nan kuma hukumar gudanarwar asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano wato AKTH ta musanta zargin cin zarafin da wata mata ke yi wa likitocin asibitin, wanda ta bayyana hakan a shirin Brekete Family wanda Human Rights Radio da ke birnin tarayya Abuja ke gabatarwa. Hukumar asibitin ta musanta hakan ne a cikin wata sanarwa da jami'ar yaɗa labaranta Maryam Aminu Usman ta fitar. Sanarwar ta ce bisa ga binciken farko da asibitin ya gudanar, sun gano abin da ake zargin likitocin asibitin da aikatawa ba gaskiya ba ne. Sai dai ta cikin sanarwar asibitin ya ce zai ci gaba da gudanar da bincike kan lamarin. A makon da ya gabata ne dai wata mata a cikin shirin Brekete Family ta yi zargin cewa an cire mata mahaifarta a asibitin ba tare da izininta ba tun a shekarar 2017. Ƙungiyar Amnesty International ta yi kira ga gwamnatin tarayya ta yi bincike tare da tabbatar da kare lafiyar Hamdiyya Sidi Sharif da lauyanta Abba Hikima daga barazana ga rayuwarsu. A wata sanarwa da shugaban ƙungiyar na Najeriya Isa Sanusi ya fitar, ya ce yanzu haka bayan fuskantar shari'a saboda ta yi amfani da 'yancinta na tofa albarkacin bakinta, Hamdiyya Sidi Sharif da lauyanta Abba Hikima suna fuskantar barazana ta hanyar kiraye-kirayen waya da wasu ɓata-gari ke yi da ma masu iƙirarin cewa su jami'an sirri ne. Sanarwar ta ƙara da cewa dole lauyanta sai da ya nemi kariyar 'yan sanda a zaman kotun da aka yi na ƙarshe saboda fargabar da suke ciki. Hamdiyya dai na fuskantar shari'a ne saboda zargin ɓata sunan gwamnan jihar Sokoto, lamarin da ya ɗauki hankalin mutane da dama. Gwamnatin tarayya ta bayar da umarnin mayar da waɗanda suka jikkata sakamakon fashewar tankar man fetur a garin Suleja zuwa manyan asibitoci domin ba su kulawa sosai. Gwamnatin ta bayyana hakan ne ta cikin wata sanarwa da ministan yaɗa labarai Muhammad Idris ya fitar bayan ya jagoranci tawagar wakilan gwamnatin tarayya zuwa gurin da gobarar ta tashi. Sanarwar ta kuma ce faruwar ibtila'in ya yi matuƙar ɗaga hankalin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Kazalika ministan ya ce gwamnatin tarayya ta kafa kwamiti na musamman domin duba musabbabin yawaitar gobara sanadiyyar fashewar tankokin man fetur. Rahotanni sun bayyana cewa gobara wadda ta tashi a Dikko Junction da ke ƙaramar hukumar Gurara a jihar Neja ta yi sanadiyyar mutuwar fiye da mutane 83, inda wasu da dama ke jinya a asibitoci. A nan kuma hukumar kula da aikin hajji ta ƙasa wato NAHCON ta sanya naira 8,457,685.59 a matsayin kuɗin aikin hajjin bana ga maniyyatan da suka fito daga yankunan arewacin ƙasar nan. Hukumar ta bayyana hakan ne a cikin wata sanarwa da mai magana da yawunta Fatima Sanda Usara ta fitar. Ta cikin sanarwar, NAHCON ta ce jihohin Arewa maso gabas za su biya naira 8,327,125.59. Haka kuma ta ce shugaban NAHCON Farfesa Abdullahi Saleh Pakistan ya ce ofishin mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ne ya amince da sanya mabambantan kuɗaɗen na aikin hajjin shekarar da muke ciki ta 2025. Farfesa Pakistan ya kuma yaba wa masu ruwa da tsaki, musamman ma gwamnatin tarayya da sauran masu ba da gudunmawa wajen gudanar da aikin. Don haka ma ya yi kira da masu niyyar zuwa aikin hajjin bana da su gaggauta biyan kuɗinsu don kada lokaci ya ƙure musu. A nan kuma shugaban kwamitin gyare-gyaren haraji ta Najeriya wato Taiwo Oyedele ya ce ƙudurin gyaran harajin da ke gaban majalisar ƙasar nan zai zama doka kafin rubu'in farko na shekarar nan ta 2025 ya ƙare. A A makon jiya ne dai ƙungiyar gwamnonin ƙasar nan ta amince da ƙudurin, amma tare da yi wa wasu kwaskwarima wadda ta ce zai magance abubuwan da ake fargaba. Da yake jawabi a wajen wani taro mai taken The Platform, Oyedele ya ce za a fara amfani da dokar ne a watan Yulin bana, domin ba wa masu biyan harajin lokaci don su fara shiri kafin lokacin da zai fara aiki, kamar yadda jaridar Daily Trust ta ruwaito. A nan kuma ƙungiyar SERAP mai rajin yaƙi da cin hanci a Najeriya ta buƙaci zaɓaɓɓen shugaban Amurka Donald Trump ya gaggauta zaƙulowa tare da mayarwa Najeriya kadarorinta wanda jami'ai suka sata suka kuma tara a ƙasarsa. SERAP ta ce dole ne sabuwar gwamnatin ta Amurka ta tabbatar an bi tsauraran matakan gaskiya da kuma adalci wajen mayarwa da Najeriya kuɗaɗen nata. Ta kuma yi kira ga Shugaba Trump da ya sanya ido domin ganin an yi amfani da kuɗaɗen yadda ya kamata. Daga ƙetare kuwa, sojojin ƙasar Ghana sun ce sun kashe aƙalla wasu masu haƙar ma'adanai ba bisa ƙa'ida ba guda takwas. Sojojin sun ce sun kashe mutanen ne a wani yanki da ake haƙo ma'adanai a yankin Ashanti. Sanarwar sojojin ta ce mutanen ne suka fara buɗewa sojojin wuta kafin suka mayar da martani. Tuni dai shugaban ƙasar ta Ghana John Mahama ya bayar da umarnin gabatar da bincike kan lamarin. Mutuwar tasu dai ta jawo zanga-zanga a birnin Obuasi, inda aka ƙone motoci da dama. A nan kuma manhajar TikTok ta koma aiki a ƙasar Amurka bayan wani ɗan lokaci da aka sanar da dakatarwarta. Kafar ta sada zumunta ta gode wa Donald Trump, wanda ya ce zai yi ƙoƙari ya warware batun da ya jawo matsalar tun a farko. Sama da Amurkawa miliyan 170 ne ke amfani da manhajar ta TikTok. Kamfanin ya ce zai yi aiki tare da Trump don samar da mafita ta dogon lokaci don ci gaba da kasancewa a ƙasar ta Amurka. Wakiliyar BBC ta rawaito cewa kamfanin na ByteDance, wanda ya mallaki TikTok, ya musanta zargin satar bayanai yana baiwa ƙasar China. Ya kuma ɗauki wasu matakai don nuna hakan, ciki har da mayar da shelkwatar kamfanin zuwa Singapore. Tun da farko dai Mr. Trump ya ce zai ba da umarnin zartarwa a lokacin da ya hau kan karagar mulki a yau domin ba wa TikTok damar ci gaba da yin aiki a ƙasar ta Amurka. Ƙarshen labaran kenan kuka kalla daga nan DTV Hausa. A madadin editan da ya tace labaran, wato Abbas Abdulrahman, ni da na karanta Aisha Ahmad Iguda nake cewa mu huta lafiya.